A ranar Talata 6 ga watan 1 na shekarar 2026, wani labari ya yaɗu a kafafen sada zumunta, musamman ma a Facebook, daga wasu shafuka Classic TV da kuma Media Advert Television, inda suka yi ikirarin cewa matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta amince da Sheikh Isa Ali Pantami a matsayin wanda za ta aura. Yayin da wani shafi mai suna It Aliyu ya ƙara da cewa Aisha Muhammadu Buhari ta amince da Sheikh Isa Ali Pantami a matsayin wanda za ta aura. Yayin da ya ƙara da cewa bayan bayyanar hakan, Sheikh Isa Ali Pantami ya nuna farin ciki da kuma nuna murnarsa a fili, inda yake fatan Allah ya nuna musu wannan lokaci kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Bayan da alƙalanci duba comment section, ta ga cewa da yawa daga cikin mabiya shafukan sun yarda da wannan labari, inda wasu ke Allah ya sanya alheri kamar yadda kuke gani. To sai dai kuma binciken da alƙalanci ta gudanar ya gano cewa babu wata sanarwa a hukumance tabbatar da wannan labari. Haka zalika, babu wani rahoto daga manyan kafofin labarai masu inganci da suke tabbatar da wannan ikirarin. Alƙalanci ta gano cewa labarin ya samo asali daga shafukan sada zumunta da tashoshi marasa tabbataccen tushe. Domin kuwa a baya ma an sha samun jita-jitar aure da suka shafi Aisha Muhammadu Buhari, wanda daga baya aka tabbatar da cewa labarin ƙarya ne. Har ila yau, alƙalanci ta gano cewa babu wata hujja da ke nuna cewa Sheikh Isa Ali Pantami yana da wata alaƙar aure da Aisha Buhari. Domin ko babu wata magana kai tsaye daga kowane ɓangare da ke goyon bayan wannan labarin. A kwanakin baya ma dai Aisha Buhari ta ce ba za ta ƙara aure ba. Bisa rashin samun sahihiyar hujja yasa alƙalanci yake hukunta cewa wannan labari ƙarya ne. Da kuma wannan alƙalanci ke shawartar jama'a da su riƙa tantance labarai kafin yaɗawa, musamman labaran da suka shafi manyan mutane, aure ko kuma siyasa. Domin kuwa yawaitar labaran ƙarya na iya janyo ruɗani da kuma ɓata suna. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.